كلما قضى سلام عليه وسلام مبل عليه تدارك ما مضى سلام عليه وسلام مبلغ عليه فمن لي إنني عنده رضا. نعم.
سلام على خير الأنام الذي أضاء،
Maulamu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana mai yaban shugaba sallallahu alaihi wasallama, yake cewa salamun ala khairul anami, ya ce gaisuwa ta tabbata ga shugaban halitta baki ɗaya, allazi adaa biyil haqqu na hajjal haqqi, wannan wanda alhaqqu Allah ya haskaka na hajjal haqqi gwadaban nan na gaskiya bihi da shi.
وهو الذي ارتضى.
Da shugaba ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haskaka dukkanin hanyoyi. Shi yasa shugaba sallallahu alaihi wasallam shine as-siraju, shine al-munir, da shi shine wato ya haskaka dukkanin hanyar saduwa ga Allah, shine ma hanyar saduwa zuwa ga Allah, Siratul Mustaqim kenan. Yawwa, wa huwa allazi taba, shine wannan Ubangiji da ya yadda muku wato musulunci ya zamo shine addini, shi Allah. Yawwa, to shine wanda ya haskaka gwadabe na gaskiya da manzan Allah. Shi yasa duk abin da kaga ya saba wa shugaba sallallahu alaihi wasallama to aje shi. Duk wata hananiya fa mabliniyonin aulaninin wa markasun bimuha ilaihim halla anka habala. Yawa, duk wani tsari da zai zo yanzu irin nasu mustamas, irin tsari na duniya na yanzu da siyasar duniya, in dai ta saba wa annabi duk hauka ne, ka rabu da su, duk hauka ne. Yawa, ka dai musulmi ne sai ka kudurce duk abin da ya saba wa sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ko da mutum ya tsinci kansa a ciki ba yadda zai, to ka a zuciya ka kudurce hauka ne. Tsarin manzo Allah shine gaskiya, alqur'ani shine gaskiya. Salamun ala naj,
على نجل العواتق،
ya ce gaisuwa ta tabbata ala najlal awatiki, ga tsatsan nan ko dan nan na al'awatuku. Yawa, su ne awatik, shine su ne sa'atukatu kenan, wanda ya zo a cikin ruwayar Dabarani da Ibn Asakir, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana ibn al-awatik, ni dan awatiku ne. Shine shugaba sallallahu alaihi wasallam, wato Maulamu Shibra yake faɗan su a nan wajen, yake faɗan gaisuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam idan yake danganta shugaba ga dan awatuku, saboda manzo Allah ya danganta kansa zuwa gare su. Su malamai wato wasu sun ce su tara ne su sa'atuka da ɗin, wasu kuma malaman sun ce su 14 ne. Shine daga cikinsu dai akwai Atikatu binti Hilalin, wato ita ce kakan Hashimu baban Abdulmuttalibi, to mahaifiyarsa sun ce ita ma ita wato sunanta Atikatu. Wasu ka ce akwai Atikatu bintu Murra, ita kanta mahaifiyar Hashimu, ita ma sunanta Atikatu. Suka ce kuma akwai Atikatu bintul Auqasi, ita ce mahaifiyar Abdulmanafin, sun ce ita ma ita ce Atikatu. Da kuma wasu can da malamai dai suka kawo, Allahu alam. Shine khairu man da alkhalqa lil maula, fiyayyen wanda ya kirawo halitta lil maula zuwa ga Allah.
وقد أحسن.
Duk wani wanda ya kirawo jama'a zuwa ga Allah to ya biyo gwadabe na annabi ne. Yawwa, shi yasa tun daga sanda aka fara kira zuwa ga Allah, tun daga annabi Nuhu, shine awwalu rasulin, shine farkon manzo da Allah ya aiko shi a ban ƙasa ya kiran halitta zuwa ga Allah, to duk na'ibai ne na manzan Allah. Yawwa, duk sun zo na'ibai, saboda duk annabin da ya zo, kamar yadda Ibn Abbasin ya faɗa, sai ya yi wa al'ummarsa jama'arsa bayanin zuwan manzan Allah. Yawwa, saboda alƙawarin da aka ɗauka akan sai yadda ya zo a cikin surata Ali Imrana, kowane annabi sai ya alƙawari cewa in annabi ya zo zai bi shi. Yawwa, inda zai bayyana yana nan, to da shi da al'ummarsa gabaki ɗaya za su bi annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa dukkanin su annaba na ibai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma suka zo daga baya kuma su kuma sai su zama halifofi na annabi.
Ma'ana warisai, al ulama warasatul anbiya'i. Na'am.
وقد أحسن القضاء.
Haƙiƙa ya kyautata hukunci. Salamun alaihi, ya ce gaisuwa ta tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
سلام عليه والسلام والسلام يقودني إلى حضرة الماء
Ya ce ita wannan gaisuwar ita ce take jana ila hadaratul mahi, zuwa hadara almahi, mai shafa ɓace-ɓace, mai shafa duhu, mai shafe duk abin da ba daidai ba.
الذي أضاء.
Wanda kuma shine aba'a, shine haskaka komai, shine shugaba sallallahu alaihi wasallama.
سلام عليه.
Wato ita wato kaga Shehu yana ta gaisuwa ga manzon Allah. Daman ya faɗa a waje yana cewa bi kasrati taslimi alal Mustafa fuqatu, yawan gaisuwar da nake yi ga shugaba alaihi salatu lillahi summa salamu salamun ala khairil anami salam. Yace to wannan da wannan albarkacin wannan gaisuwar ne sai na zama na fifita, ya zamo na fifita. Shi yasa kaga mu a ɗariƙa yana daga cikin auradunmu na ɗariƙar Tijaniya, amma auradu wanda yake na ikhtiyariya. Ka san akwai auradu la lazimi, wazifa, zikirin juma, akwai ikhtiyariya da yawa ba a san su ba. To daga ciki akwai assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu da ake yi 100 kullum, ka yi 100 ko safe da yamma, da niyyar gaisuwa ga manzon Allah. Yawwa, to wanne yana da muhimmanci da gaske. Shi yasa kaga wasu ma suka mai da shi laziman a kansu ita wannan gaisuwar. To shi yasa kuma wato ita gaisuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, da wanda yayi a Madina ya je ziyarci shugaba, da wanda yayi a garinsu kamar nan Najeriya, to dukkaninsu ɗaya ne. Wannan gaisuwar za ta kai ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ta nan za ka duba ga ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake mai ƙarfi. Mu a gurin ma muna ganin ma wajibi ne, saboda hadisin da Abu Dawud ya rawaito daga Abu Huraira, shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Babu wani bawa da zai gaishe ni yi min sallama, in ji shugaba, ya ce face Ubangiji sai ya dawo min da ruhina sai na amsa masa wannan sallama. Ka san kuma a duniya kullum cikin gaisuwa ake da annabi. Yanzu wasu na nan sallah azhar suke, mu nan safiya ce, wasu magariba suke yi, a ciki kuma ana nan ana assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi, ana ta gaishe shi saboda isassa shi a cikin sallah ma gaishe shi ake yi. Shi yasa wanda ya wannan littafin Aunul Ma'bud, wato sharhin Abu Dawud, akan wannan hadisin sai yake cewa yuqaddaru, za mu auna wannan zancen abin da yake nufi, wato yana nufin shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wanda zai gaishe shi face ya amsa masa da sallama. Kamar shugaba yana cewa ni farayayye ne, ba mutuwa na yi ba, ina da damar da duk wanda ya gaishe ni zan amsa masa. Haka mai sharhin Aunul Ma'bud ya kawo. Shi sa in ka je Madina, duk wanda ya je maka kada ya kuskure baro kusan nan bai je ya ziyarci manzon Allah ba. Idan ka je yana jin ka, yana ganin ka, kuma zai amsa ma. Yanzu ina daɗin da ya fi wannan a ce ka gaishe da manzon Allah, manzon Allah ya amsa ma. Ina daɗin da ya fi wannan? Ai babu alfaharin da ya fi wannan. Za ka iya yin ayyukan hajji ma ka samu wasu abubuwa ka yi rafasu a ciki, kai wani abu na saɓo, amma wannan cewa shugaba ya ce assalamu alaika ya amsa ma, ka san ku amincinsa ya tabbata a gare ka. Shi yasa duk wanda ya je aikin hajji kada ya kuskure ya baro bai ji ya ziyarci manzon Allah ba, saboda shugaba ya ce duk wanda ya gaishe shi to zai amsa masa. Kuma kaga a ruwayar Ibn Abi Shaiba, wato da Bai Haƙi, hadisi marfu'i cewa ya ce man salla alayya inda kabri sami'tuhu, duk wanda ya je shabbaki na yi min salati, manzo Allah ya ce ina jin sa. Wa man salla alayya na'iyan bulliktuhu, idan kuma daga nesa kai za a isan mun. Kaga in ka je gaban roba ka ce assalamu alaikum ya rasulullah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, manzo Allah yana jin ka. Ina daɗin da ya wuce a ce ka faɗa abu shugaba yana jin ka? Ina alfaharin da ya fi wannan? Ba alfaharin da ya fi wannan. Da haka ku riƙe ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Shi yasa kuma a hadisin Turmuzi kaga cewa yake cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi yuballiguni an ummati salama. Wasu mala'iku ma haka Allah ya ajiye su a ban ƙasa, yawo kawai suke, duk wanda ya gaishe ni, in ji shugaba ya ce za su zo su gaya mun. Haka ya zo a cikin Turmuzi, hadisi tabbatacce. Kuma ga abin da Baihaƙi ya tabbatar a cikin Kitabul Itiqadi, Imamu Suyuti ma ya tabbatar da shi cewa al'anbiya'u ahya'un fi quburihim, su annabawa rayayyu ne a cikin shabbakinsu. Su annabawa in ka je shabbakinsu rayayyu ne a ciki. To shi habu Suyuti yake cewa kamar yadda Allah ya ce akan haƙƙin shuhada'u, wato shahidai, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, kada ku ce wanda suka mutu cikin mutuwa ta shahada, kada ku ce musu matattu, bal ahya'un, Allah ya ce bari dai rayayyu ne. Su ya ce to ya ce sun samu shahadan ne kuma gurin manzon Allah, albarkar annabi. To shi ba shugaba rayayye ne, yadda Yusuf Nabahani yake faɗa, huwa hayyin fi qabrihi bi hayatin kullu hayyin lahu bi hastim la'u. Shi rayayye ne a cikin shabbakinsa, duk wani rayayye ma da wannan rayuwa yake samun daɗi, yake samun madadi. Na'am, to mu je.
سلام عليه.
Ya ce gaisuwa ta tabbata a gare shi min khadimin mutayyami, daga khadimi wanda yake abin bautarwa. Ka san in kana son abu, duk wanda ka kai mutuƙa cikin sansa, to sai ka zama kamar bawa gare shi. Yanzu ko mace ce kake santa, kake santa, kake santa, sai ga tana juya ka. Wannan ba aibu ba ne dan mace ta juya ka, ba aibu ba ne. Yawwa, in dai akan aikin alheri din ba aibu ba ne. To haka in kana son, wato in kana son kai fana'i a cikin soyayyar manzon Allah, to sai ka zama bawa wanda yake abin bautarwa. Sai ga komai in ba wanda zai zamo ya yarda da shugabanka ba, to sai ga ka kauce wannan abin. Kaji abin da shi wuce, wannan ba ƙaramin magana ba ce, min khadimun mutayyam, daga bara wanda yake abin bautarwa. Shi yasa in ka ce annabi, ka ce sayyidina rasulullahi, kowa fa yayi ƙasa, kowa fa a matsayin hadimi yake bawa, kowa a matsayin mai nema yake a hadararsa. Inda ka ce annabi, kowa shi kadai ne a tsaye, amma kowa a sunku yake a gabansa, yayi ƙasa a gabansa. Gwargwadon yadda ka durƙusa, ka durƙusa, ka zama bawa a gabansa, gwargwadon kuma girmanka a gurin Allah sallallahu alaihi wasallama.
غفول.
Shi yasa ina tuna wata kissa, muna Madina tare da shehi. Ku duba yadda shehi ya fana'i cikin soyayyar Shehu Tijjani. Amma muna cikin ziyara, ina jin ga malam nan da kai ko, muna cikin ziyara, sai Alhaji Haruna na Hotoro yana cikin yabon shugaba, yana ta yi, yana ta yi, sai ya faɗo yabon Shehu Tijjani. Amma sai shehi ya dakatar da shi, ya ce dakata, dakata, a koma faɗar annabi. Ka san ku baka fi shehi fana'i da Shehu Tijjani ba da san Shehu Tijjani, amma to wai don ya nuna mana shi in aka ce ga annabi, duk halittan Allah sun ƙasa a gabansa. Ba a haɗa wani da annabi, ba a daidaita shi. In ka ce annabi ka faɗi wani kamar babu ne. In za ka faɗi wani sai dai ka faɗi irin fana'insa da darajarsa da mukaminsa cikin annabi, to annan ne sai ka faɗi darajarsa. Yanda muke faɗar darajar shehunan mu, ai muna faɗan irin fana'insu da lamarinsu cikin annabi, wannan sai ya ƙara mana ma soyayyar annabi da ganin girman shugaba. Yadda ya zo cikin, ana na a cikin kitabun da'awati cikin Sunan Turmuzi, kaga shugaba yana wata addu'a yana cewa Allahumma yana roƙa, yana manzala yana cewa yana Allah ka bani sanka, Allahumma zidni hubbaka wa hubba man yanfa'ani hubbuhu indaka. Allah ka dada ka bani sanka da san, au kama qala alayhi salatu wassalam, lafazin hadisin ya kwanta, amma dai abin da hadisin ya nuna, shugaba yana addu'a Allah ka bani sanka da san duk wanda soyayyarsa za ta amfane ni a gurinka. To su bayan Allah hadimai soyayyarsu za ta amfane ka, sai ta ƙara zaburar da kai ka daɗa sanin girman shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yanfa'ani hubbuhu indaka, haka lafazin yake. Na'am.
غفول.
Ya ce wanda yake gafulin, wato wanda yake gafili rafkananne. Amma ba ka san gafalar bayan Allah ba irin gafala ce taka ba, irin gafalan nan ce da aka wato aka siffanta wato iyayenmu, wallazina yarmuna almuhsanatil gafilati. Yawa qadamin zambihi kullama qada, wanda ya ba da wato ya bayar da zunubinsa kullama qada, abin da kuma ya bayar abin da yi na zunubinsa.
سلام عليه.
Ya ce gaisuwa ta tabbata a gare shi.
والسلام مودة.
Ya ce ita wannan gaisuwa fa muwaddatun soyayya ce.
وما لي سوى ذا في تدارك ما مضى.
Ya ce wa malisuwa, ya ce ba ni wa malisuwa za ba ni da wani wannan fita daruki mamaza a cikin riskar abin da ya shuɗe.
سلام عليه.
Ya ce gaisuwa ta tabbata gare shi.
والسلام مبلغ.
Ya ce ita kuma wato gaisuwan na muballagun a bar isarwa ce gare shi.
فمن لي إنني عنده رداء.
Ya ce famalli wa zai lamunce min wato ya zamo haƙiƙa ni kasancewa ta in zamo yaddar je a gurinsa, wa zai lamunce min haka in zamo na karɓi gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yasa can wani wajen yake cewa iza radiyal muhtaru anni falam ubal maqala wishatin wai ka hindun gadubu. In dai shugaba ya yarda da ni, to wani faɗin masu zargi kai can kai ce ni duk wannan ba zan damu da shi ba, ko me za a faɗa a faɗa in dai na sami yardar annabi. Shine kaga shi kuma Yusuf Nabhani yake cewa wa alal kauni in radunil afa'u, ma'ana in dai shugaba ya yarda da ni komai ma ya faru. Shine faɗin ansariyan nan da aka kashe mijinta, aka kashe yan uwanta, aka kashe iyayenta a yaƙin Uhudu, kowa nata aka kashe, ta to a gigice aka ce an kashe wa duk danginki an kashe su. Ta ce ina shugaba alayhi salatu wassalam? Aka ce yana nan cikin lafiya kamar yadda kike so. Ta ce kullu musibatin kullu musibatin ba'daka jalalun. Ta ce ai duk wata wani abu da zai taso na tashi hankali in dai bai kai janabin shugaba ba to abu ne mai sauƙi. To irin nan ne in dai sun yarda da ni to shi kenan ni ba ruwana, komai ma ya faru. Shi yasa za ga bayan Allah wani zafin rashi yadda Shehu ya faɗa ɗin nan yake cewa wanda ba shi da nafsu ina ruwansa da wani jin zafin talauci ko jin zafin rashin mutuwa ko jin wani raɗin wani abu. Ya ce to irin wannan ne wanda ya sami yardar manzon Allah yake cikin soyayyar annabi, ai ko me zai duk wani bala'i da zai zo masa zai haɗe shi, zai ji mai sauƙi ne, ba abin da zai dame shi. Yawa irinsa ne yadda in ka duba cikin Jawahirul Ma'ani akwai wanda shi Tijjani ke zancen haƙƙul yaqin. To a nan ya yi bayani, ya bayani sai ya ɗauko sai yake wani misali, sai yake cewa ya ce kamar mutum ne a hura wuta, a hura wuta, wuta tana ci bal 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 bal, irin wutan nan ta gidan rodi. Ya ce sai a ɗauko mutum a jefa cikin wannan wutar. Shi ne yake cewa a cikin halin da wutan nan take ƙona shi zai iya tuna da wasu iyalansa, ya ce ai akwai ina iyali na kaza, ai in na fito daga cikin wutan nan zan je waje kaza, in Allah ya kuɓutar da ni zan yi kaza. Zai tuna? Saboda mi? Saboda shagaltuwarsa da wannan zafin wutar. To Shehu Tijani sai ce to sai yana bayani akan haƙƙul yaƙini, sai gangarwar ita to irin wannan wanda suke cikin muƙamin haƙƙul yaƙini suke cikin irin wannan soyayyar, to kamar haka ne. Yana cikin wannan soyayyar ba zai tsaya ruhinsa ba zai tsaya duba wani abu ba, ko da kaga a zahirinsa ƙarshen ta ka doke shi ya ji zafi har ya kuka, amma can cikin zuciyar ta shagala da abin da ta shagala. Shine shi ke cewa mawajahatul hadi wa shammi arijahu wa famal lazi yuhi wa yulqi li masmai. Irin wannan ne yana cikin mawajaha da hasken annabi, ba wani abu da zai dame shi sai dai dinga raka ku wanda yake cikin wannan. In kun kana wani abu, wallahi na ji gashi karsan ta aljihunsa ba ko kwabo bai ci ba ma, amma duk wannan bai dame shi ba saboda cikin halin da ya ciki na soyayya. Yasa wanda bai san irin wannan ba sai ta inkarin su ba, sai dai mi masa uzuri bai sani ba ne.
Allah samu dace. Allah biya mana bukatunmu. Kuma insha Allah gobe za mu karatu. Insha Allah in mun yi karatu kuma za mu ajiye. Da mun yi mu ajiye yau, amma yan uwa suka ce a bari a yi gobe Lahadi. To in mun yi gobe Lahadi kuma, to daga nan kuma za mu ajiye, sai kuma Allah ya kai mu bayan sallah. Allah samu gama lafiya, Allah ya ƙara shau karama, Allah ka jibinci lamarin mu, biya mana bukatunmu, albarka sayyidina Rasulullah. Allah ka taimake mu, kai mana lidifi. Bismillah.
Amin.
Bismillahir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
اللهم أحسن كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
آمين. آمين.
وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله.